بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم أليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan halka wadda insha Allah za mu riga gabatar da sharhin littafin Ajurumiyya na ilimin nahawu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu karanta. Kafin mu shiga cikin darasin kai tsaye, akwai buƙatuwar shawara ga wanda yake da kwaɗayi ya koyi ilimin nahawu. Na farko, akwai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, hadithin Abu Huraira: "Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz." Kayi ƙoƙari ka kwaɗaitu akan abin da zai amfane ka, wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kada ka gaza, kada ka kasa. Don haka ana son dagewa da kwaɗayin abin da kuma neman taimakon Allah. Sannan na biyu, ka cire wa ranka cewa darasin nahawu yana da wahala, ka sa ma ranka darasi ne mai sauƙi, kuma haka al'amarin yake. Darasin nahawu ba darasi ba ne mai wahala. Sannan na uku shine ka yi ƙoƙarin tara tattalin arzikin kalmomin Larabci, saboda idan ya zama za ka koyi ilimin nahawu baka san kalmomin Larabci ba, kamar za ka yi gini ne baka da fili. Tabbas sai ka san Larabcin, ka fara koyan kalmomin, kana haddacewa, kana tarawa, kana tara jimlolin Larabci, sannan ne kake da damar ka koyi ilimin nahawu. Ba daga sanda kake so ka koyi Larabci ne kawai sai ka fara koyan ilimin nahawu ba. A'a, sai ka san yaran, ka san kalmomin shi, ka san jimlolin shi. Sannan shawara ta huɗu shine sai ka yi ƙoƙarin yawaita furta Larabcin, sai ka yi ƙoƙarin kwatantawa, wanda nan ne za ka riga zaƙulo kusakuranka, ko kuma a zaƙulo ma sai ka yi ƙoƙarin gyarawa. Allah ya datar da mu. Farko, ta'arifi akan Ibn Ajurrum. Sunan shi shine Abdullahi Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sinhaji. An haife shi shekara ta 672, ya rasu a shekara ta 723, a shekarar da Ibn Malik ya rasu. Kun ga ja ya faɗo, ja ya ɗauki, wanda shi Ibn Malik shi ma babban malami ne cikin ilimin nahawu, kamar yadda muka sani. Yana da alfiya ta Ibn Malik, baiti 1000 akan ilimin nahawu. Idan muka ƙididdige shekarun Ibn Ajurrum, ya shekara 51 a duniya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya yi mai rahama. Kasantuwar karatun a tattakaice zai riga zuwa ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin darasin. Malam ya ce babul kalam, babin da zai magana akan kalam, ma'ana magana. Ta'arifu, malam ya ce alkalamu huwa lafzun murakkabun mufidun bil wada'i. Ta'arifin kalam shine, alkalam shine al-lafzu, huwa lafzu, lafazi ne, murakkabun, ma'ana wanda ya hau jerarre, wanda yake a tsari, mufidun, wanda yake amfanarwa, yake fa'idantarwa idan an faɗa, bil wada'i, akan tsari na Larabci, wanda sharhin wannan abun zai zo bitafasil, da bambancewa da rarrabewa. Wato kenan alkalam ba zai zama alkalam ba sai ya cika sharuɗa kamar haka: ay yakuna lafzan, ay yakuna murakkaban, ay yakuna mufidan, ay yakuna bil wada'i al-arabi. Idan aka ce ay yakuna lafzan, me ake nufi da lafzan? Lafazi shine wani sauti da ke kunshe da harufan Larabci, wato huruful hija'iyya. Ma'ana sanda ka furta sauti yana kunshe da harufa na Larabci, wato huruful hija'iyya, daga nan shi ake ce ma lafazi. Da za ka yi gurnani, wannan ba bai zama lafazi ba. Amma daga sanda ka ce Allahu, ya zama lafazi, saboda yana kunshe da alifun da lamun da ha'u.
Sanda ka ce Muhammad, sanda ka ce Muhammad, ya zama lafazi, saboda yana kunshe da harafin mimun da ha'un da mimun da dalu, wanda kuma dukansu sauti ne, da gurnani da lafazi duka sauti ne, amma lafazi sai ya zama yana kunshe da harfa cikin hurufin hija'iyya. Sannan an yakuna murakkaban, ya zama yana cikin abin da ake nufi da murakkaban, an yakuna akthara min kalimatai. Misali, da zan ce ja'a, ma'ana ya zo, waye ya zo? To sai an samu wani abu akthara min kalima wahida, sai ya zama ya wuce kalma ɗaya. Sai na ce ja'a Muhammad, ya ba da jumla, ya zama murakkaban, ya ba da kalam. Ja'a Muhammad, Muhammad ya zo. Wanda da zan ce Muhammad kawai ko in ce ja'a kawai, bai zama alkalam ba. Sannan ayyakuna mufidan, sai ya kasance da aka faɗa ya amfanar. Yanzu in ta cewa ja'a ya zo, me ya zo, waye ya zo? Amma sanda na ce ja'a Zaidun, ja'a Zaidun, na san yanzu Zaidu ne ya zo, ma'ana kalmar ta amfanar. Ayyakuna mufidan. Da zan ta cewa Zaidu ko in ce ja'a bai wadatar ba, saboda ba a san waye ya zo ba. Da na ce Zaidun kuma ba a san me Zaidu ya ba. Wannan kenan. Na huɗu, ayyakuna bil wada'il arabi, ya zama a tsari na Larabci. Ma'ana yanzu da zan yi magana da Hausa, in ce Malam Hamza, misali in ce na samu tuwo, wannan kalma ce wadda babu ko ɗigon Larabci a ciki. A gurin Balarabe ban yi kalam ba, na dai wani abu ne da bai gane ba, amma sai ya zama bil wada'il arabi. Don haka alkalam sai ta cika waɗannan sharuɗan, ta zama lafzan, ma'ana sauti mai kunshe da harufa cikin hurufin hija'iyya, harufan Larabci. Ay yakuna murakkaban, ya zama ya wuce kalma ɗaya. Ay yakuna mufidan, ya zama ya amfanar. Ay yakuna bil wada'il arabi, ya zama cewa ita wannan maganar da Larabci aka yi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wannan kusuri.